Shin me zai faru idan Iran ta kai hari ƙasar Amurka kai tsaye? Tun da aka fara wannan rikici, mutane da dama suna tambaya wai me yasa Iran ba ta kai hari kai tsaye zuwa Washington. Gaskiya ita ce ba wai batu ba ne na ƙwarin gwiwa ko tsoro. Batu ne na nisa, siyasa, dubaru da kuma tsira. Bara na muku sala-sala. Na farko, yanayin ƙasa, wato geography kenan a Turanci. Iran na da nisan dubunnan kilomitoci tsakaninta da Amurka, kuma mafi yawancin makamanta masu linzami ba sa wuce nisan kilomita 2,000 kacal, inda ake batun kusan nisan kilomita 10,000 tsakanin Tehran da Washington. Rokokin nata na iya kaiwa kowace kusurwa a faɗin Gabas Tsakiya da wasu sassa na yankin Turai, amma ba za su taɓa kaiwa Amurka ba. A sakamakon wannan, Iran ta fi mai da hankali kan ababen hari mafi kusa, musamman sansanonin sojin Amurka da ke faɗin Gabas Tsakiya. Na biyu, akwai zahirin zancen, wato ƙarfin soji. Amurka na ci gaba da kasancewa ƙasa mafi ƙarfin soja a wannan duniya ta muta'at. Tana da jiragen yaƙi na ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi na sama, wato aircraft carrier, a kasan kowane teku a faɗin duniyar nan. Sannan tana da jirgin yaƙi na sama na B2 Stealth Bomber. Wannan jirgi ne da ake matuƙar ji da shi a yaƙe-yaƙen wannan zamani, domin zai iya kaiwa kowace kusurwa ta faɗin duniya a cikin ƙanƙanin lokaci. Harar Amurka kai tsaye na iya tsokalo tsuliyar dodo, wanda hakan kuma na iya kaiwa ga martani mafi muni. Da haka ga shugabannin Iran hakan babbar kasada ce, inda suka mai da hankali wajen amfani da dubaru daban-daban waɗanda a dunkule ake kiransa da asymmetric warfare a Turanci. A maimakon har Amurka kai tsaye, Iran ta gina tasirinta a faɗin Gabas Tsakiya ta hanyar amfani da ƙungiyoyin ƙawance. Akwai a Lebanon, Gaza, Yaman, Iraki, Syria da dai wasu sassa na faɗin yankin. Kuma dukkansu suna zaune ne a yankunan matsin lamba na Gabas Tsakiya. Kuma wasu lokutan tana nuna wani muhimmin ƙarfi da take da shi, ƙarfin iko na juya mashiga mafi mahimmanci ga kasuwancin man fetur a duniya, wato mashigar Hormuz, inda cikin kaso 100 na man fetur ɗin duniya, kaso 20 ne ke bi ta hanyar a kowace rana. Yanzu da ta rufe hanyar, ba mu ga sakamako ba, farashin man fetur ya tashin goron zabi a kusan kowace ƙasa a faɗin duniya. Abu na uku, ƙawaye. Ku ba ganin cewa Iran na da manyan ƙawaye kamar China da Rasha, wanda su ma sun kasance ƙasashe masu ƙarfi a duniya. Amma babu ɗaya daga cikinsu da zai so ya fuskanci Amurka kai tsaye, domin hakan na iya nufin abu guda: yaƙin duniya. Kuma mafi mahimmanci, sun fi fifita muradansu na siyasa akan wani ƙawance. Da haka dalilin da yasa Iran ba ta hara Amurka kai tsaye a bayyane yake. Ba idan ba za ta iya faɗa ba ne, a kasadar na da faɗin gaske. Saboda a siyasar duniya, tsira a sauƙaƙe yana nufin kadda ka fara yaƙin da ka san ba za ka taɓa nasara a cikinsa ba.